A karon farko, Rahama Sadau ta yi murnar birthday mai tsafta. Matar Atiku ta shiga siyasa. Masana aikin jarida suna cewa idan kare ya ciji mutum, to hakan ba labari ba ne da za a wani damu da shi, saboda abu ne wanda aka saba da shi a koda yaushe. Amma kuma idan mutum ya ciji kare, to wannan shine labari wanda ya cancanci a yaɗa shi a duniya, saboda abu ne wanda ba a saba gani ba, wato ba kasafai yake faruwa ba. Don haka ita ma Rahama Sadau a matsayinta na wadda ta saba jan magana a duk lokacin da take murnar ƙara shekara wato birthday. Amma a wannan karan ta yi abinta salin alin ba tare da ta yi wani abu da mutane za su yi magana a kai ba. Masu bibiyar al'amuran Kannywood ma sun faɗa cewa babu wani mutum da ake yawan cece-kuce a kansa a masana'antar ta Kannywood kamar Rahama Sadau, na biyu kuma shine Adam A. Zango. To yanzu dai kafin ku ji labari na gaba, bari ku ga zafafan hotunan da jarumar ta ɗauka a yayin da take murnar ƙara shekarar tata. A wani labarin kuma, Gimbiya Rukayya Atiku Abubakar, matar tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓe mai zuwa na shekarar 2023, wato Atiku Abubakar, ta bayyana cewa mijinta ne kaɗai ke goyon bayan mata a Najeriya, don haka shi ya fi cancanta mata su zaɓa a matsayin shugaban ƙasa. A cewarta, saboda haka ne tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ware zunzurutun kuɗi dala biliyan 10 domin ƙarfafawa mata da matasa idan har aka zaɓe shi kan karagar mulki a shekarar 2023. Rukayya tare da sauran mambobin ƙungiyarta wato PRACO sun je jihar Bauchi ne a ranar Talata da ta gabata domin gudanar da gangamin goyon bayan matan Arewa maso gabas ga mijinta Atiku Abubakar. Hajiya Rukayya ta ce, "Mijina Atiku Abubakar shine ɗan takarar shugaban ƙasa ɗaya tilo a zaɓen 2023 mai gabatowa wanda ke goyon bayan shigar mata da matasa a harkokin mulki." Matar Atikun ta ƙara da cewa, akan haka ne ya yi alƙawarin ware dala biliyan 10 don ƙarfafawa matasa da mata. Rukayya dai tana ɗaya daga cikin matan ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP a shekarar 2023 wadda take taka rawa sosai a yaƙin neman zaɓen mijinta wato Atiku Abubakar. Ta yi alƙawarin cewa idan Atiku ya zama shugaban ƙasa zai yi aiki don samar da mafita ga ɗimbin matsalolin da suka shafi ci gaban mata.